Wa minha hirmanur rizqi, yana daga cikin tasirin mummunan tasiri na zunubi ko na laifuffuka da bawa zai riƙa yi a rayuwarsa, Ubangiji ta'ala zai haramta masa arziki, wato zai haramta masa arziki na rayuwar duniya. Wa fil Musnad, a cikin littafin Musnad na Imam Ahmad, inna al-'abda la yuhramu ar-rizqa bi-dhanbi yusibuhu. Lalle bawa akan iya haramta masa arziki saboda laifin da yake yi. Saboda laifin da yake yi yakan iya samun kansa cikin kuncin arziki, ko da kuwa ya samu, ya samu kansa cikin kuncin rayuwa, ga arzikin amma kuma baya jin daɗin sa, ga shi yana samu amma kuma baya walwala, ba ka ga alamar tasirin abin da yake samu a rayuwarsa. Saban Allah da zunubai suna iya haddasa wa bawa irin wannan. Wannan hadisi ya gabata, hadisin Sauban wanda Abdullahi ibn Abi Ja'ad ya rawaito. Abdullahi ibn Abi Ja'ad lam yuwathiqhu illa Ibn Hibban, tun banda Ibn Hibban babu wanda ya wasaka shi. Saboda haka hadisin ta fuskar isnadi yana da rauni, yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Sunan Ibn Majah, yana cikin Sharh Sunna na Bagawi da littafin Ibn Hibban as-Sahih. Amma hadisin ta fuskar isnadi yana da rauni. Ta fuskar ma'ana babu shakka, kamar yadda Ibn Qayyim yake cewa, wa kama anna taqwa Allah majlabatun lirizqi fa tarku taqwa majlabatun lil faqr. To kamar yadda tsoron Allah zai iya samarwa da bawa ko zai iya zama musabbabin bawa ya samu arziki, to haka nan rashin tsoron Allah zai iya zama musabbabi da bawa zai samu kansa cikin rashi, cikin rayuwar babu, rayuwar kunci. Allah ta'ala ya faɗi wannan a cikin Alƙur'ani a gurare da dama, da nuna cewa idan mutane suka tsaya akan hanyar Allah, to Ubangiji.